الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهادي وعلى آله وصحبه وتابعين من هذه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu ci gaba da karatun Kaukabu Saɗi. Ina ne za a tashi a Kaukabu Saɗi? Yana cikin kalmomi ko? Amma ala ya alu fa fi'lun allili allili da za a tashi ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ala ya alu fa fi'lun allili bi an tajawaz ibtaji ista'alib dili alfa'u للسبب والتأكيد بحسب المقام والترتيب، وفيه لظرفي المكان والزمن، وكإلى ألا وماء والباء ومن واللام والتوكيد ثم كيك أن واللام كل فيه الاستغراق عن لمفردات النكر والمؤرف جمعا وأجزاء مفرد مؤرف. قلت وإن في حيز النفي أتت كالسابق فعل نوع أداة كان فتوجه النفي إلى الشمول ثم أثبت للبعر وإلا فليقم. To kuma tashi da lihtisasin lam. To allili bi an sai kalma ta gaba wadda za a yi bayani a kanta, a wato ita ce an, ita ce an wadda ita an ɗinnan ita ce a wato kalma ta 16 a cikin kalmomin da ake bayanin su ko ake so a bayani a kansu a wannan babu. Ita an takan zo don ta'alili, wato don nuna dalili akan abu ko sababi na abu. Ina misali, kamar faɗin kafirai a haƙƙin annabin su cewa wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulik. To an qaulik anan kamar an ce li qaulika, magana duk da za ka yi mana ba za ta sa mu bar gumakanmu ba, in ji kafiran nan. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulik, an anan ta zo dan ta'alili ne. Tajawaz haka nan takan zo dan ma'anar mujawaza, wanda a duk ma'anonin an ma'anar da ta fi shura ita ce ta zo don mujawaza, kamar ramaitu sahama alil qausi, na harba kibiya daga jikin baka. Ibtadi takan zo kuma da ma'anar min, shine ibtida'i, kamar fa Ubangiji wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi, an ibadihi kamar an ce min ibadihi, tuban da ta zo daga wajen bayi. Ista'ali takan zo da ma'anar ala, kamar faɗin mawaƙi la ibnu ammika la afralta fi hasabin anni wala anta dayyani fatahzuni. La afralta fi hasabin anni kamar ya ce alayya, anan wato an ta zo da isti'la'i. Ibdili takan zo kuma da ma'anar badali, kamar faɗin Ubangiji la tajzi nafsun an nafsin shay'an, to kamar ce badala nafsin, wata rai ba ta iya yin wani abu a wannan ranar a maimakon wata ran, kowa a wannan ranar ta kansa yake. To alfa'u sai kalma ta 17 ita ce fa, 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 fa. Ita fa zuwaye wani yan bibiyar Ƙur'ani da duk kalmomin Ƙur'ani, fa irin wannan ta zo guri nawa a Ƙur'ani? Ta kai 1000 ko ba ta kai ba? Ta kai guda nawa? Fa, fa. Yanzu misali a suratul Baqara ga fatalaka Adam ya rabe kalmata fata ba alai fa in ma ya tiyar da kun faman tabi'a hudaya ya bani zan su da mata lafi an afa alaikum wa awfu ya di ofi ya dikum wa iya farabu aminu ma azaltu sadiqal wa la takunu wa la tasawiyati wa iyaya wa la tabsura qabl baqi wa taktu. A surar Bakara fa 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 ta kai guda nawa? Wacce ce ta farko? To ita fa tana zuwa dan ma'anoni lissababi, takan zo wani wakacin dan nuna sababi, a wani wakacin fa takan zo dan nuna sababi.
Misali inda yake ta zo don nuna sababi, kamar faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala a suratul Qasasi, fa wakazahu Musa faqara alai, fa wakazahu Musa faqara alai. Faqara, fa a nan ta zo ne don sababi, sababin dukan da Annabi Musa ya wa wannan Isra'il, wannan Kibdiyin, sai ko ya kashe shi. Faqara, fa a nan ta zo ne don sababi. Wata agidi tana zuwa don ta nuna wani abu ya zo bayan wani, wato ai adafi da ita bi asabil maqami. Amma fa a zamo ko abin da ya zo din a gurbin na farkon abin da aka ɗabta a kansa ya zo. Amma fa a nan dan an faɗi haka ya kamata komai a bashi matsayinsa. Yanzu misali in an ce ja'a Zaidun fa haraja Amru, Zaidu ya zo sai Amru ya fito. To wannan kaga zuwan Zaidu da fitowar Amru ta yi ma gaba ɗaya bai fi minti 1 ba ko? Sai ya zamo bai fi minti 1 ba tsakanin zuwan Zaidu da fitowar Amru. A sai a ce ba a sami jinkiri ba kenan. Amma ta yiwu idan Zaidu ya zo kafin Amru ya fito aka yi rabin awa, ai wannan a iya cewa an sami jinkiri. Yauwa, ta yiwu a ce ai an sami jinkiri a sannan, ko ta yiwu a rabin awa a ce Zaidu ya fito ma, ko Amru ya fito ya sallami Zaidu hayye wani abin daban ko? Amma idan misali aka ce tazawwaja Zaidun fawulida lahu, Zaidu yana aure sai aka haifa masa, da Allah za ta yi a ce matar tana zuwa gidan ran nan ta haihu? A haba, ba ta zo gidan da naƙuda ba ne ko? Amma dai idan da zuwan ta gidan masalan ana wata 10 sai ta haihu, kaga ana cewa da auren nasa da haihuwar ba a sami jinkiri ba. Yawa, shi yasa a koyaushe irin wannan an ce ta'aqibi to ana duban akan me ake magana. Dan inda yake ta'aqibi a wannan matsalar, a waccan matsalar ba zai zama ta'aqibi ba. Dan kome da matsayinsa da yanda yake ko? Shine bi hasabul maqami wa tartibi da kuma jerantawa, inda fa ta zo wajen adafi tana nuna jerantawa. Aha, jerantawa. Wallami, sai kuma kalma ta 18 ita ce lami, la, wadda ita a Fatiha ma akwai ta ko fa ita da muka faɗa yanzu babu ita a Fatiha ko fa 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 ba ma fa wadda take eh?
Akwai wafi.
Eh?
Akwai baiti ɗaya wafi.
To an ƙetare, oke, wa fi, akwai fi, fi ita kuma tana zuwa lizarfayil makani dan zarafi na waje kamar Zaidun fiddari zaman ko zarafi na zamani kamar as-safaru fi yawmil hamis, fi yawmil hamis. Shi yasa ita fa wadda ita ce ta 18 tana da ma'anoni, tana zuwa a fi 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 wadda ita ce ta 18 tana zuwa da ma'anoni, takan zo da zarafi na waje ko na zamani. Yana cikin inda yake ta zo waje ɗaya don duk ma'anonin guda biyu. A farkon suratul Rum inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa alif lam mim gulibatur rum fi adnal rum min ba'di galabihim sayaglibun fi bir'i sinin. To nan fi adnal fi ta zo ne dan zarafi na makani, a gurin da aka yi nasara, gurin da Farisa suka yi nasara akan Rumawa, a gurin da yake mafi kusaci zuwa ƙasar Sham. Farisa sun yi nasara a kan Larabawa a wuri wanda yake kusa da ƙasar Larabawa. Wahum min ba da galabihim, su ɗinnan Rumawa bayan nasarar da Farisa ta samu a kan su sai galibin su ma za su dawo su yi nasara a kan Faris fi bir isinin a 'yan shekaru ba masu yawa ba da ba su kai 10 ba, shekarun da ba su kai 10 ba. To nan fi bir isinin fi ta zo ne dan zarafi na zamani, can ko fi a dalar ta zo ne dan zarafi na makani. A ma'anarta kenan ta farko. Wa ka'ila, fi takan zo da ma'anar ila. Ina misali kamar suratu Ibrahim inda Ubangiji yake cewa faraddu aydiyahum fi afwahi, sai suka mai da hannayensu zuwa ga bakunansu. To fi a nan ta zo kamar an ce ila ila afwahi. Ala haka nan dai fi takan zo da ma'anar ala. Ina misali kama a suratu Taha inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala sallibannakum fi juzu'in Nahl Kama an ce ala juzu'in nahali. Wa ma'a, ita fi takan zo da ma'anar ma'a, kamar udhulu fi umami a suratul Araf. To kamar an ce udhulu ma'a umami, udhulu ma'a umami. Wal ba, ita fi dai takan zo da ma'anar ba, kamar ya suratul Shura inda Ubangiji subhanahu wata'ala ke yazra ukun fi, to kamar an ce a wato bisa babihi, bisa babihi, yazra ukun bisa babihi. A wa min, haka nan fi takan zo da ma'anar min, kamar na Imru'ul Qaisi da yake cewa wa hal ya imam man kana ahdasu ahdihi salasina sharan fi salasati ahwali. To fi salasati ahwali kamar ya ce min salasati ahwali, min salasati ahwali, watanni 30 daga cikin shekaru 3. Shekaru 3 suna da watanni nawa? 36. Da watanni 30 ne daga cikin shekaru 3. Fi ana mai ma'anar ta min. Wallami, haka nan fi takan zo da ma'anar lami, fi takan zo da ma'anar lami. Ina misali kamar na suratul Nur inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa massakum fi ma afartu. To fi anan kamar an ce lima afartu, saboda yadda kuka shiga cikin wannan magana, magana haka kawai mummuna, ku zo ku shiga ciki, in ba dan Allah ya yi muku baiwa ba da ba azaba bace za ta sauka muku. Wata wakili fi takan zo don ƙarfafawa, wadda ita ce ake cewa za'ida. Kamar misali a suratu Hudin waƙalar kabu fiha, kamar an ce waƙalar kabuha, waƙalar kabuha. Kaga a wani wajen misali a farkon suratul Zuhrufi, waje ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhuri. Anan ka duba sai kaga mahalli ya ce wato ma tarkabuna hu ne dangane da fulki, dangane kuma da lan'ami alaihi. A tsarin Larabci hawa jirgi na ruwa ana cewa rakibal fulka, amma kamar dabba za a ce rakiba alal jamali ko rakiba alal faras. Yasa nan zaka ga mahalli ya yi bayani cewa matar kabuna hu dangane da fulki, walan ali ko matar kabuna alaihi. To an gama da ita a fi an gama da ita, sai kuma kalma ta 19 ita ce wacce ita ce kai, summa kai, sannan ita kai masdariya ka an takan zo ne kamar an masdariya, kamar kai la ta asau. A nan ta zo da ma'anar wato an masdariya. Wallami takan zo da ma'anar ta'alili, kamar inda kace jitu kai tukurima ne, kai tukurima ne, na zo ne dan ka girmama ni, ko farar na ila ummihi kai ta qarra ainuha. Me yasa aka dawo da Annabi Musa ga mahaifiyarsa bayan ya faɗa hannun Fir'auna? Ya faɗa hannun Fir'auna, amma kuma aka dawo da shi hannun mahaifiyar domin ta samu kwanciyar hankali, ta samu nutsuwa, idanunta ta kame, ta daina kuka cewa gashi ta haifi ɗa amma ɗan ya faɗa hannun maƙiya. Faradnahu ila ummihi kai ta qarra ainuha. To ma'anoni guda biyu da kai tafi zuwa da su kenan. Kullum sai kalma ta nawa? Ita ce kalma ta 20, ita ce kullu. Kullu, kalmar kullu, al-istigraqu, istigraqi an yana bijira fihi a cikin kalmar kullu. Kullu duk inda ta zo takan zo ne dan istigraqi, tana zuwa ne dan istigraqi, ba inda kullu take zuwa ba dan istigraqi ba, illa iyaka wani lokacin istigraqin nata wanda shine umumi to yakan samu tahsisi, yanda ake faɗa da wuya a samu amman ma da bai samu tasisi ba, amma wani lokacin sai ya zamo ba tasisi gaba ɗaya, ba tasisi. Yanzu misali Kamar wa kullu na tauhu dakhiri. Wannan kullu ta zo da istigraqi wanda kuma ba abin da zai tasirinsa. Dukkan halitta za su koma wajen Allah a ranar alkiyama suna kaskantattu, kowa yana mai kaskan da kansa. Ko kuma na cikin suratu Maryam, shi wannan kullum tau dakhirin a wata sura ce, wata ran jibala tasuwa jami'atan wa haya tamurru marra sahab. Sura Allah ne zai arkana kullu shay'in wa biru bima menene ga ƙarshen aya ta'amaluna ne ko tafa'aluna? Eh, ta'amaluna ne a wata sura ne to? Eh, a wata sura ne? Suratul Ankabut ne ko ba ita bace? Yadda sura Allah man za ta sanati wa hata murmura sa su Allah lazi askana kullu shay'in wa biru ma ta'malu man jaa bil hasanati falahu ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن رادك إلى مآب قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى ita ce? Ko an haɗa sura biyu ba sura ɗaya suke ba. Ita wannan ta ƙare da inna ma umirtu ana abuda rabba hadhihi al-baldati allazi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al-muslimin ko wa ana tluwa al-qur'an nan ne kan ne wa ana tluwa al-qur'an ne nisfi ne ko sumuni ko rubi. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياتي فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. في سورة القصص ko سورة القصص wacce ce a ina yake wannan?
Saka wala kamar ta cikin rahama ta shiga.
Cikin
Zata rahama ga kullum man alaiha fan.
Wannan ta istigraqin tabbatacce ne. Yawwa, ba wani wanda yake ba halitta da ba za a ce ya kare ba, duk halitta za ta kare, illa iyaka ana faɗar cewa akwai inda aka kawo irin wannan aka ce akwai guda takwas, abu takwas da aka fitar da su ko samaniyatun hukumul fana baqa'i ummuha min al-khalqi wal baquna fihi yazil adam. Kaga an kawo wasu abubuwa wato guda takwas kamar waccan na kullu shay'in halikun illa wajaha, to wannan an togace wa kullu shay'in halikun qad hassasu umumahu fadlub li baqal lahasu, yanda mai jawharatu tauhid yake faɗa ko. To ita dai kullu kenan, asali dai kullu duk inda ta zo tana nuna umumi. Sai limufradatin nukuri, ana da rafata ita ga ɗaya-ɗayawa na nikira, tana zuwa a rafata ga ɗaya-ɗayawa na nikira, kamar misali kullu nafsin za'iqatul maut, to ana nufin duk kowace rai ma makawa sai ta ɗanɗani mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, guri nawa yanzu a Qur'ani haka? Akwai can a suratu Ali Imran ko? Inna Allaha faqiru da sanatu ma qalu wa qatala al anbiya wa naqulu zu azab al harim ذلك ما قدمت أيديكم أن لا سلسل الذين قالوا إن لا عيد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك سيمي أه؟ Kafin ayat da take kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Akwai kuma suratu Anbiya ko kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Sai ina kuma kullu nafsin za'iqatul maut?
To, kullu nafsin, anan an rafa kullu ga nikira, ta ɗau umumi, duk wata rai ta shiga a ciki. Shine mufradatin nukuri wal mu'arrafi. Akan rafa ta ma ga ma'arfa, ina misali kamar a suratu Maryam, ko kulluhumu atihi yawmal qiyamati farda. Dukkan halitta za su koma ga Allah kowa shi kadai. Duk maka da kana da mutane a duniya, lokacin da zaka koma ga Allah na ran lahira kai kadai zaka koma. Zai zama ma baka san kana da kowa ba, ka manta ma da kana da kowa. A shi yasa a nan a kullu an rafa ta ga ma'arifa, tun da an rafa ta ga me lamiri ko wanda shine a arful ma'arifa shi wallahi ko wa za mu faɗi mu'arrafin, akan rafa ta ga juz'ai na abu guda ɗaya wanda yake ma'arifa, kamar a ce kullu zaidin hasan, kowane ɓangare na zaidu kyakkyawa ne, ma'ana zaidu ba shi da wani ɓangare da za a ce mummuna ne. Gabobinsa in ka duba, kansa kyakkyawa ne, idanunsa kyawawa, hancinsa kyakkyawa, bakinsa kyakkyawa, wuyansa kyakkyawa, kunnuwansa kyakkyawa, haka ne, ko kuma dukkan ɗabi'unsa ba mummuna. Kullu zaidin hasan. Qultu, nace wannan yana daga ƙarin Suyuɗi akan Ibn Sirki. Wa in fi hayyizin nafi atat, idan ita kullu ta zo a cikin hayyizin korewa, misali sai da aka kore ɗin aka kawo alatun nabi, sannan aka kawo ita kullu, ka sarki fi'ilin, ko kamar inda fi'ili ya gabata, au adatin kannafat, ko kalma ta korewa ta gabata akan kullu, kamar baitin Mutanabbi da yake cewa ma kullu ma yatamannal mar'u yudrikuhu tajarir riyahu bima la tashtahi sufunu. Ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudrikuhu, kaga nan kullu ta zo a haizin ma, sai da aka fara kawo mata na fayi sannan aka kawo kullu. To korewar ya fuskanta ne zuwa gaba ɗaya, wato a ce dukkan abin da ɗan adam ya buri zai cimma, to wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma wannan bai hana a ce a cikin wani abin da ɗan adam zai buri ba zai kai ga wani. Shi ɗan adam akwai abin da zai buri ya zama ya cimma burinsa, amma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba shi ne a ce duk abin da ɗan adam ya yi buri sai ya cimma, to wannan babu shi. Sai dai a cikin abin da ɗan adam ya buri to yakan cimma wani ko. Summa usbita lil ba'ari, sannan ya zama an tabbatar ga wani. Wa illa idan ko ya zama sai da aka fara faɗa kullu sannan aka kawo na fai fal ya um, to sannan ya ɗau umumi. Kamar kullukum la yadkhulu da, dukkanin ku kan wanda ya shiga gidan, to a sannan an hana dukkan ya shiga gida. Amma an kace la yadkhul kullukum da, kada ku ce dukkaninku ne za su shiga gida. In wa'yansu sun shiga gidan to wasu su tsaya daga waje, shine la yadkhul kullukum da. Amma an kace kullukum la yadkhul da, gaba ɗayan ku kan wanda ya shiga gida, ka a ga ɗaya a cikin ku da zai zama a cikin gida, shine wa illa falyaqum. To sai mu fara kai ita kullum wannan bayanin da shi Suyuɗi ya ƙara a kai da baitocin nan na shi Mutanabbi. Ya farkon baitocin suke? Akwai guda uku ne wanda malaman balaga ba suna yawan kawo su ko? Wala Allah balagatul wariha ma an kawo su ko? Kam kad utiltu wa kam qad mittu indakum summan tahartu fazara al-qabr wal kafan kad kana shahada dafani qabla mautihim jama'atun summa matu qabla man dafanu. Ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudrikuhu. Yana zagi wani sarki ne da wasu jama'a masu matsa masa da gaba, yace kam kutul da yawa Sai ku ɗauka kun gama da ni, kun kashe ni. Wa kam kan mitu inda kuma so da yawa kuna ɗauka ai na mutu, sun manta farko, amma kuma sai in tashi in girgiza zalal kabru wal kafaru, sai a waye gari kabarin da kuke ganin kun sa ni a ciki ya kau, na sake tashi. Kabarin da kuke ganin kun binne ni da shi ya kau. Kad kana shahada da fini qabla mautihi mu jama'atu. Akwai wasu mutane da suke ganin su sun kai ni sun haka kabari sun binne, su suna dandare su mamatu kaula man dafanu, amma kuma a ƙarshe sai ya zamo wanda suke hangen sun binne ba shi ya mutu ba, su ne suka mutu kafin wanda suka binne. Shine ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudrikuhu tajri riyahu bima la yashtahi da bima la tashtahi sufun. Alhamdulillah, sai mu kwana na'am.
Ita Ita an misali su ba kamar a hadisi kamar an Abi Hurairah ko wani abu suna ma'anar minci.
A tuto wajen ma'anar tamin din ba cewa abin ya faro daga wajen Abu Huraira. Yawa, ya faro ne daga wajen Abu Huraira. Yawa, ya zama kenan ta zo da ibtida'i. Yawa, ta zo da ma'anar min. To alhamdulillah. To makaranta.
Masu sallar a suri na jami'in suri.
Eh.
Wai mutane a kasuwa watan tashin sai kuma hadari ya tsare su. Suna da yawa a wurin da wanda in sun yi sallar gida su tafi. Wannan ya ba su dama su yi sallar jami'in suri.
Ya danganta da in sun je gidan ya ga wata sufa za su je gida ne za su yi a gida. Asali dai jam'i suri, wato ko jam'in a ce a gaba sau da jam'i suri ba, jam'i haƙiƙi ne wannan. Tunda ba wai ana jinkirta ta farkon sai ƙarshen wakacin ta ayi ba. Jam'i suri shine wanda ake jirkinta ta farko sai ƙarshen wakacin ta a yi ta, ana gamawa na biyu wakacin ta biyu ya shigo. To na shi ake kira jam'i suri. Kamar misali a ce la'asar tana farawa 3:30. To a ce a azahar kamar 3:20. Ana gamawa ba daɗewa la'asar ta yi, sai a tashi a yi la'asar. To wannan shine jam'i suri. Amma jam'i wannan da ake faɗa jam'i haƙiƙi ne. Domin ko ana ishan ne tun kafin wakacin ta ko? To shi abin dubawa a nan shine me suke gudu har zai sabauta su jam'in surin. Galibi a yanzu dalilan duk da aka faɗa na ai jam'i babu su, saboda so da sai ai jam'in a tafi wajen hira ko a tafi yawo. Ana yin jam'i ne irin wannan dan ana buƙatar a koma gida. A gida kawai aka fuskanta, ana jin tsoron waje, saboda kaga shi yasa aka ce idan ya zamo akwai duhu tare da taɓo, ko kuma ya zamo akwai ruwan sama, ana ganin wato in ba a yi jam'in ba aka ce bara a je gida sannan a sake fitowa, za a fito ne a cikin ruwan sama. Amma yanzu galibi jam'in da ake kawai ana yi ne a je a ci gaba kuma da wasu abubuwa. Ita sallar ce ta zame wa mutane alaƙaƙai, ake Allah Allah a ga an rabu da ita. Yawa, kaga wannan gaskiyar lamari ba daidai ba ne. Yawa, gaskiya ba daidai ba ne. Ana gaggawa a ce a yi ne dai, amma ɓanna ce ake ba a sani ba. Shi yasa wasu garuruwan yanzu ƙarawiyyar wanda manyan malamai ne, a tun da aka gina masa ƙarawiyin wajen hijira ta 200 da kaɗan, manyan malamai ne, amma wani yake ba da labarin cewa tun da ake ba a ƙarawiyin ɗin shekara wajen 1,100 da wani ba a taɓa yin jam'in nan ba a ciki, saboda ana ganin kamar ba wata buƙata. Me ya buƙata? Kai sallah ka tafi hira, ko kai sallah ka zauna hira. A haka ƙyale sallan ma in ka yi hira lokacin sallah ya yi ka yi ta, amma ba wai kai sallah don ka samu damar hira ko ka samu damar tafiya wani waje don wata buƙata taka ba. Ana yin jam'i ne don a tafi gida a kwanta, ya zama ba ana jin tsoron fitowa ko dai saboda ruwa ko saboda wani abin tsoro.
Na.